Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ga kanin labarai daga Eagle 24. Shin rashin tsaro a iyakoki ne ke ƙara ta'azzara ta'addanci a Najeriya? Hukumar Shari'a ta hukunta ma'aikatanta guda takwas a jihar Kano. Babu shakka akwai yankunan da ke iyakokin tsakanin Najeriya da makwabciyarta ƙasar Nijar da masu riƙe da makamai ke shige da fice ba tare da wata fargaba ba. Daga ƙetare, yadda ƙishirwa ke kashe mutane a Sudan ta Kudu sakamakon gaurayewar ruwa da man fetur. Masana sun ce mafi yawancin rikice-rikicen da ke faruwa a yankunan arewacin ƙasar na faruwa ne a jihohin da ke kusa da iyakoki. Makiyayan da ke amfani da ruwan wani kogi da ya gurɓata a Sudan ta Kudu suna sane da irin haɗarin da ke tattare da shansa, amma suke amfani da shi. Ƙarshen kanin labaran kenan. Sai wadda ta tattara labaran, Safiya Umar Sulaiman. Sai editan da ya tace labaran, Malabaran Isa Sharaɗa, ni da na karanta, Bilkisu Yahya Ibrahim, nake cewa bisa.